Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV.
NGT Interview TV.
A yau muna tare da mai girma ciyaman na ƙungiyar Adaidaita Sahu, wato Keke Napep, domin tattauna wasu fa'idoji da kuma 'yan tambayoyi. Mai girma ciyaman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Masha
Kafin mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, muna so mai girma ciyaman ya gabatar mana da kansa da mu da masu kallo.
Masha Allah. Sunana Adamu Muhammad, wadda aka fi sani da Tati Tati. To, ka san ni ɓangare biyu nake wannan, ina siyasa kuma ina jagorantar ƙungiya, kuma ni ɗan kasuwa ne. A ta ɓangaren siyasa ina riƙe da wasu muƙamai kaman coordinator na Buni Gubana na Potiskum Local Government, sannan ni chairman ne na Nangera Potiskum Women and Youth Association for APC. Sannan ni SSA ne na gwamna, His Excellency Honorable Mai Mala Buni. Sannan a ɓangaren ƙungiyar Keke Napep, ni director media ne na jihar Yobe gaba ɗaya. Sannan ni sakatare ne na Zone B na ƙungiyar Keke Napep na Yobe State. Sannan ni chairman ne na Keke Napep na Potiskum Local Government.
Masu kallo, kun ji gabatarwa daga mai girma ciyaman. Za mu faɗa cikin tambayoyin namu kai tsaye. Mai girma ciyaman, da dama matuƙan adaidaita sahu sun koka kan yadda hukumar kula da zirga-zirga ta jihar Yobe, wato Yarota, ke karɓan kuɗaɗen da ba su dace ba a hannunsu tare da tilasta musu yin rijista akai-akai. Ya abin yake?
Eh, in na ji ka ce kamar rijista. Rijista akai-akai yana nufin kamar kullum kenan?
Eh, akai-akai. Akai-akai, ko kuma lokacin bai tsawaita, ko kuma akwai wani wa'adi da kuka sanya wa lokuta bayan lokuta za a ke yin rijista ne?
Eh, to in ka ce muka sanya, kaga kamar da hannun mu a cikin mu ƙungiya.
Dole da hannunku.
Eh to.
Ku hukuma ne, ba zai yiwu a ce an yi abu babu sanin ku.
Wannan gaskiya ne. So abin da nake so ka gane, ita Yorota hukuma ce wadda gwamnati ta kawo ta. Mu kuma ƙungiya ce masu kula da matuƙa keke napep. Duk abin da ya faru da su, auda Yorota, auda hukuma, auda kowaye ne, haƙƙinsa ne mu je mu tsaya akan memban mu. Ita kuma Yorota, ina so in bambanta ma tsakaninmu da su ne.
Ba ku da ku alaka da gwamnati kenan?
Muna da kyakkyawan alaƙa da gwamnati. Abin da nake so ka gane, su Yorota kaga ba lalle ba ne mu san aikin su 100%.
Aikin su daban, naku daban kenan.
Yawwa, wannan shine abin da nake so ka gane kafin baka amsan tambayanka.
Na'am, ina ji.
So abin da yake faruwa, Yorota, ni a sani na, wadda kuma ni har a yanzu a fahimta ta, aiki rijista suna yin sa a mutumin da bashi da lamba. Ana renewal na lamba duk shekara.
Duk shekara ake.
Eh, daga shekara ya zo, to renewal ɗinka ya expire. Abin da dai muke roƙo a gwamnati, muke so kuma mu roƙe ta, muna buƙatar a sassauta kuɗin da ake registration.
Yayi yawa.
Ya ɗan yi yawa gaskiya. Saboda mutane ne masu ƙananan ƙarfi, wanda duk wanda za a gan shi yana tuka keke napep, kamar yadda wasu suke mana da laƙabi ba mu da sana'a, wanda kuma mutane ban san menene acaɓa ba. So mu muna da sana'a. So mutane suna mana laƙabi da ba sana'a. To kaga ko mutum ne mai ƙaramin ƙarfi, sana'a ce ta mai ƙaramin ƙarfi. Yana da buƙatar gwamnati ta taimaka gurin mu samu sauƙi a mutanen mu. Mu ba mu isa mu da gwamnati ba, kuma mu ƙungiyar keke napep mutane ne masu biyayya da gwamnati. Ba zai yiwu gwamnati ta kawo doka mu mu ce ba za mu bi ba.
Na fahimce ka.
Ka fahimta?
Na fahimce.
So normally ba mu isa mu taka wa gwamnati birki ba, sai dai mu je mu ce za mu nemi roƙon alfarma a gurin gwamnati.
Alfarma a sassauta abu kaza.
Wanda kuma har a yanzu ba zan kwana ɗaya zuwa 2, yau ma mun haɗu da shugaban Yorota na zone ɗin nan. Mun tsaya da shi, mun yi magana, ya ce in samo shi, insha Allah za mu sami yadda ake so, musamman ma akan gilas da a yanzu ake takura a yaran mu. Gilas daga ya ɗan tsage za a kama ka. Thank God mun samu kyakkyawan fahimta da shi yanzu, har ma ya mana albishir da cewa insha Allah nan da kwana kaɗan, dan shi ba zai iya bada umarni ba ne, amma yana mana albishir nan da kwana kaɗan za a daina kama gilas.
Na'am. Kamar yanzu magana da kai, mutane da dama ba sa kallon mutumin da yake sana'ar acaɓa a matsayin wanda yake da cikakkiyar sana'a. Shin ba su fahimci sana'ar ba ne, ko kuma abin da suke faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ba su fahimci sana'ar acaɓa ba. Saboda acaɓa sana'a ce wadda kai da kake juya naira miliyan 5, wallahi ba za ka haɗa kanka da ɗan acaɓa ba. Saboda abin da ya sa na gaya ma haka, a yanzu a tafiyan da muke a yanzu, ɗan acaɓa zai iya fita aiki, zai iya samun naira 20,000 a aikinsa na wuni ɗaya.
Eh to, amma kuma kamar mutane suna ganin wannan abin da yake samu ai ba nasa ba ne. Ko zai yi balance ne. Shin kamar misali idan mutum ya samu naira 20,000 a rana, mutane suna ga kamar ai wannan ba nashi ba ne, akwai adadi na balance da zai je shi ya bayar. Yaya abin yake?
Gaskiya ne, balance ana yin sa duk sati ne.
Duk sati.
Yanzu misali napep zaka sha man 7,000 a wuni.
A wuni.
Ka gane? Kaga at least kana da 13,000.
Kana da 13,000.
6,000 zaka iya ajiye ta balance.
Zaka ajiye.
Kana da sauran nawa a 13,000?
Kana da sauran naira 6,000.
7,000.
7,000.
To kaga 7,000, 7,000 wannan fa na gaya ma low ne.
Estimate.
Eh, wannan na gaya ma low ne, amma na yi imani da cewa abin da ake samu din ya fi haka.
Ya fi haka.
Saboda kawai na gaya ma low ne. So kaga ko mutum 7,000 yanzu in zaka haɗa 7,000 sau 30 nawa ne?
Da yawa gaskiya.
So yanzu kai wa ƙaramin ɗan kasuwa ne a wata dai zaka samu wannan riba, wannan kuɗin?
Gaskiya kan ba ƙaramin ɗan kasuwa.
So kaga acaɓa sana'a ce. Yanzu zan kawo misali da ni kaina. Acaɓa ita ta mun aure na ɗaya, ta mun na biyu. A yanzu haka na auri mata uku. Kuma acaɓa ita ta mun. Acaɓa yanzu ita ta gina min gidaje, na da gidaje kusan guda uku. Ka gane, acaɓa duk ita ce sila.
Acaɓa ita Wannan gaskiya.
Acaɓa ita ce sila. Na haɗa napep a garin Potiskum, duk wanda yake garin Potiskum zai ga napep 30 30 a kwanakin baya.
Tabbas haka ne.
Kafin mutane su zo su yi tasu wannan, duk yanzu na cire ba sticker mashin ɗina. Ba za ka san ma ina da mashin ko ba da mashin ba. Saboda nutsuwa. So duk sanadin acaɓa ne. Kai hatta rawar da kake ganin ke takawa a yanzu duk dalilin acaɓa ne.
Wannan gaskiya ne.
So kaga ko acaɓa sana'a ce babba wadda ba karamar a yanzu misali zan kama da manyan attajiranmu da suke garin Potiskum. Yanzu Ale Bakoji, wa yake da suna, Alhaji Ibrahim Jaba, Alhaji Buba Dila, manya-manyan attajiranmu da muke da su a garin Potiskum. Wallahi yan acaɓa ne. Kuma duk sun silan arzikin su acaɓa ce. So kaga ko acaɓa ai ba karamar sana'a ba ce.
To yanzu mai girma ciyaman zai iya bayyana mana yadda harkar keke napep ke ba da gudumawa wajen tattalin arziki a kamar jihar Yobe, jihar mu kenan?
Eh, gaskiya sosai ma. Tunda yanzu nake maka labari na Yoruta. A iya mu kawo wannan, muna da receipt da suke sayar mana daily ₦200. Kaga wannan gwamnatin jiha take shiga.
Gwamnatin jiha take shiga.
Sannan renewal na lamba ana yin sa, in ban manta ba, ya kai ₦6,500 ko 7,000.
Wanda kace ana yin sa To amma ku shin akwai wani percentage da kuke bayarwa duk sati ne ko duk shekara ko kuma per monthly ya?
Eh, duk shekara. Mu kenan?
Eh, ku.
A wa kenan?
Ga gwamnati.
Ga gwamnati wannan shine ai members mu a jikinsa ake.
Eh, members na ku shi abin nufi shi daily kuke biya ko weekly ko kuma monthly ko kuma sai shekara bayan shekara kuke biya?
Duk akwai na gaya mana daily.
Misali, Misali, a hukumance, a kungiyance, akwai wani adadi na kuɗaɗe da kuke ba ma gwamnati duk shekara ko kuma duk wata ko kuma ya abun yake tsari?
₦200 ne. To yanzu misalin da zan kawo ma, a yanzu ita ƙungiyar keke napep din ma, menene income din da yake shigo mata? Wanda har za mu ba da wata tallafi a gwamnati. Dama rijista ne wanda muke yi a baya. To a yanzu rijistan baya yiwuwa.
Haka ne.
Memban mu yanzu iya receipt muke sayarwa. To yanzu da zaka duba, duk da ma baka mun wannan tambayan ba. Ka gane, inda zaka duba yanayin yan acaɓa a yanzu da suke walwala, misali zan ma misali da local government ina Potiskum. Inda zan ma misali, so za ka kalli iya kuɗin da muke walwala da shi ɗin ma ba ma samun sa ƙungiya. Ba wani abin da ake samu na income a ƙungiyar keke napep a yanzu.
Yanzu kamar matuƙanku, shin akwai wani ƙa'ida da kuka sa ko kuma doka sai ingancin mashin ya kai kimanin kaza sannan za a tuƙa shi, ko kuma mutum zai iya tuƙa mashin ɗinsa ko ya yake?
Misali napep kenan na fahimce ka, kamar ya kai tsawon shekara 2 ko 3 ba za a yi aiki da shi ba.
Yawwa, napep. Napep. Ingancin kwalitinsa wajen tuƙi, iya da birki, iya da duk wani abu da ake buƙata for safety. Shin kuna da wasu dokoki da sai an cika wa mashin sa'an nan ya bi ya aiki, ko kuma ko yaya zai iya
Muna da wannan dokokin gaskiya. Saboda normally mu yanzu idan har ma kai wani abu ya faru da kai da wannan kuskuren abun, akwai wani hukunci da muka tanadar ma. Idan har birkin ka ba kyau ko kuma wani abu da ya saɓanin ko taya da sauransu. So misali ma yanzu ka san a kowane harka ba irin abin da ba a samu. Musamman harkar keke napep matasa.
Haka ne.
So musamman muka kama ka kana shan irin wani abu da ake watsawa da sunan zaka hau acaɓa, wannan muna dakatar da kai wata 2, 3. In ka daina ka dawo tukunnan mu ga yanayin aikin naka mu ga sauri.
Wane irin hukunci kuke da su a hukumance wadda idan aka yi kamar ta'addanci ko kuma sata da abin hawa na keke napep, kamar irin su ƙwacen waya ko kuma sata da dai sauransu, akwai wani doka da kuke da ɗauka mai tsauri akan irin waɗannan abubuwa?
Yanzu kaga duk mutumin da zai sata ko kuma zai zo ya yi wani ta'addanci dai haka misali, haka kake nufi, a keke napep.
Da keke.
To kaga wannan sunansa ba ɗan acaɓa ba, wanda ya shigo cikin ƴan acaɓa ya ɓata mana sana'a ne. So kaga wannan a hukumance mu ba mu da wata doka, sai dai mu miƙa ta a hukuma.
To amma Ta yaya zaka fahimtar da mutane cewar su tabbatar wanda yi wannan aikin ba ɗan acaɓa ba ne, bayan kuma da shi yanzu idan aka ce maka kai ma'aikaci ne, ni yanzu ma'aikaci ne, ga ID card ɗina shaida ce. Menene shaidar da zai tabbatar da wannan mutumin ba ɗan acaɓa ba ne?
Shine wannan abin da ka nuna, ID card. Muna da ID card.
Kuna da ID card.
Muna da ID card.
Sannan kowane matuki na adaidaita sahu duk inda zai je iya da Na'am, na fahimce ka.
Yana da wannan ID card din. Wannan shine. Kuma majority wanda za a same su suna wannan abu, za ka same su ba su da ID card.
Na'am. Me kuke buƙata daga gwamnati wadda idan ta sa muku tallafi ne harkar zai haɓaka?
A yanzu haka?
Eh.
Gaskiya gwamnati muna da buƙata yanzu, kaga kamar misali a faɗin Yobe gaba ɗaya mashina sun yi karanci.
Sun yi
Zaka ga fasinja sun yi yawa.
Fasinja sun yi yawa.
So gwamnati muna da buƙata, duk da ma mu gaskiya gwamna Mai Mala Buni ba abin da za mu ce sai dai godiya. Dan duk wata tallafi da yake bawa al'umma yana ƙoƙarin bawa ƙungiyar keke napep.
Ya ba Haka ne.
So ba abin da za mu ce sai dai godiya, amma muna da bukatan tallafin ababen hawa da za mu ƙara a al'umman gari domin su amfana.
To amma
Sannan tallafi na biyu, muna da ɗan bukatan ƙarin time a matuƙa keke napep, saboda ba don komai ba, wannan abun fasinja ma sun fi damuwa.
Da damar matuƙa ɗin na adaidaita sahu sun ga kaman akwai wadataccen zaman lafiyar da ya kamata a ƙara lokaci. Wani irin ƙoƙari mai girma ciyaman da mataimakansa suke akan haka?
Wallahi yanzu ko satin ne da na je Damaturu muka yi hira da 'yan jarida Akan wa'annan ƙarin time, saboda abu ne wanda fasinja su suka fi damuwa da a ƙara.
akan wannan.
Eh.
Ba ma hasali a ce
Ba ma matukan ba, gaskiya fasinja su suke yawan zaka tsare ka da Allah ya kamata ku yi mana magana a ƙara time. Gashi Damaturu ana kai har ƙarfe 10, wani guri ana kai kaza. Me yasa Potiskum ba za a yi kaza ba? Muka ce muna ta ƙoƙari, saboda abu ne wanda mu ba mu isa mu ba da power ba sai gwamnati ta ba mu dama.
Haka ne.
Eh.
Muna so mu san wane ci gaba ƙungiyar, muna so mu san wane ci gaba ciyaman ya samu a ƙungiyar adaidaita sahu daga hawansa bai fi 'yan watanni 4 ba har zuwa yanzu.
To alhamdulillah, cikin ikon Allah, ka san shi ci gaba ba yiwuwa sai da dafawan Ubangiji.
Haka ne.
Sannan bayan dafawan Ubangiji sai da dafawan al'umman da kake tarayya da su. To cikin ikon Allah da hikimansa, ci gaba na farko da muka fara kawo a ƙungiyar keke napep, bana mantawa. Akwai wani memban mu da na samo shi, na samo record ɗin shi a office, wanda ya accident an yanke mar kafa, yana can Bulan Hussein. So wannan memban namu, a ranar da na shiga office, a ranar na samu, to a ranar na je ganin sa. To da na je na mar ihsani, sai na kalli ƴaƴansa da matansa suna ta kuka saboda farin ciki. Yau har shugaban keke napep ne zai zo ya kyautata. To da na ga wannan na ce, ah kai, mun sa tsari kawai yanzu duk ɗan acaɓan da ya accident, je ko aure ko bazazzaɓi ne ya kama shi, so za mu je mu tallafa mar, kuma har gida za mu je mu.
Wato da ba ku da irin
Da gaskiya ko da ana da shi, ni dai ban samu wannan record ɗin ba.
Baka samu ba.
So amma cikin hikima na Ubangiji, daga wannan lokacin zuwa yanzu wata 4, ina ga mun tallafa a mutum sama da 400. Wani za mu bashi abin da ya dace wanda dai zaka ɗan rage raɗaɗi.
Na'am na
Ko aure ko suna ko jinya ko accident, yawa duk dai abu in dai ka kawo office, don Allah da cikin hikima na Ubangiji za mu je mu taimake ka da wannan abu.
Wata babbar hidima da ta samu. Ƙoƙari kuma?
Eh, wannan ci gaba na farko ne ba.
Eh, mun gane.
Sannan ci gaba Na biyu, a cikin azumin nan 10 ga watan Ramadan, na yi palliative a memba dattawan 'yan acaɓa masu ƙananan ƙarfi.
Na biyu.
Na tallafa musu da shinkafa, gero, dawa, masara a mutum 318.
Masha Allah.
Wannan akwai shi a zahiri wanda ya yi yawo an gani.
Wannan abu ne wanda kuma zai ƙara soyayya a tsakanin.
Alhamdulillah, kaga wannan abu ne a tarihin keke napep ma ba a taɓa wannan ba. So kaga wannan ci gaba ce wadda ni zan yi alfahari da wannan.
Wannan gaskiya.
Sannan abu ci gaba na uku, muna bi kwalbati da muke da su, saboda yanzu misali zan kawo ma da gindin beni, kwalbatin mu da ya cika kusan shekara 10, to sai ka kalli bakin wannan gurin sai ya cinye kwaltan.
Ba gyara. Ya samu.
Yana yawan cinyewa, yan acaɓa mu suna yawan complain, suna jin su. Muka ce to me yake causing ɗin wannan abu? Ai cikan kwalbatin nan.
Cikan
To cikin hikima na Ubangiji ne maza na kira unit chairman ɗina da muke da su, suka zo suka ba mu haɗin kai, muka yashe wannan kwalbatin, muka zo muka cike gurin da ƙasa. Sannan ci gaba na huɗu, akwai nan gurin kwaltan FCE na inda ya tone.
Na'am, akwai.
So cikin hikima na Ubangiji shi ma mun zo mun gyara shi daidai ƙarfin mu yadda za mu iya.
Idan kuka fuskanci matsala, kuna ga ta hanya wadda matuƙa a daidaita sahu suna iya bi, kuna iya sawa da kanku ku yi aikin, ba wai sai kun jira gwamnati ta kawo
Ba mun jira gwamnati ba, saboda gwamnati ta ma tana buƙatar taimakon talaka.
Sosai ma da sosai.
Ba komai ba ne za ku ɗora wa gwamnati ta yi muku. So gwamnati gaskiya mu ba abin da za mu ce mata sai dai godiya.
Haka ne.
Wani ƙoƙari kuma mai girma ciyaman yake yi don ganin ya ga ya ɗaga wannan harka, ko kuma wani sauyi mai girma ciyaman yake so ya kawo don ganin ya taimaka wa wannan?
To, alhamdulillah, kamar yadda a yanzu na kawo ma lissafin sauye-sauye da aka yi. To, a yanzu akwai abin da muke so mu cimma a gaba.
A gaba.
Misali, yanzu dan acaɓa ba shi da bus stop ko ɗaya a garin Potiskum.
Ba bus.
Na yi acaɓa a Maiduguri, na yi acaɓa a Adamawa, na yi acaɓa a Taraba, na yi acaɓa a Delta State, Asaba. So wannan gurin duk na kalli abubuwa da ake yi na ci gaba. Au napep, au masu taxi da sauransu. So yanzu muna buƙatan za mu kawo bus stop. Muna so insha Allah cikin hikima na Ubangiji za mu fara gina bus stop, local government ta ba mu guri. Za mu gina a bakin babban asibiti, saboda za ga fasinja a ƙarancin mashin da muke da shi yanzu. Za ka ga fasinja akan express yana zaune. Yana zaune yana jiran mashin, rana ba lafiya, ga waye. Shine muke so za mu yi rumfa, mu yi dakali masu kyau kaman guda 10 wadda wannan kawai na gurin zama ne na fasinja, daga napep ya zo ya zo ya su ɗauke su.
Akwai irin wannan.
Sannan asibiti dai da muke da su, a wannan muke so mu yi. Sannan a yanzu dai mun sa rana, akwai ciyamominmu na unit, akwai da mu Executive muke tsara yadda za mu bi kowane unit mu wayar mar da kai ya bi doka, sannan kuma ya bi tsari na gwamnati.
Da za ku zama da su.
Sannan kuma za mu wayar da su akan yanayi na tuƙi na keke napep, saboda ƙorafe-ƙorafe da yake mana yawa. Za mu wayar da su akan wannan, saboda ba don komai ba mu tsaftace sana'ar mu, sannan kuma mu haɗa kai.
Wannan gaskiya ne.
So wannan insha Allah very soon, kwana kusa, za mu fara bibiyan kowane unit. Muna da unit 136, da Potiskum da wajen Potiskum. Na ce ma wajen Potiskum yanki shida.
Yanki shida.
Muna da unit 136 wanda Allah ya da duka za mu zagaya.
Masha
Kuma duka sai an tara member. Kowane kullum muna buƙatar za mu bi unit biyar. Insha Allah rabbi.
Masha Allah. Wani sauƙi mai girma ciyaman ya sama wa matuƙa a daidaita sahu wadda babu ita a cikin kujerar da ta gabata?
To, alhamdulillah, ka san shi har kullum in zaka jagoranci al'umma, ka jagorance su yadda Allah Ubangiji ya sanar da kai basiran da kake.
Daidai iya.
So ni a yanzu ina duba me yan acaɓa yake takura musu. Saboda ko ɗan da ka haifa a cikin ka ne, in har dai takura mara zaka yi, ba lallabin sa zaka yi ba. To ba za ka same da kake so a gurinsa.
Shi ai sau da dama idan aka ce abu tilas za a yi. Ko da an yi din ba za a sami yadda ake so ba.
Ba za a sami mai kyau ba. To a yanzu nakan iya dakatar da wani abu dan mu samu zaman lafiya.
Wannan gaskiya. Domin yin wani abu. Wannan gaskiya.
Don kuma mu gudu tare mu tsira tare. Su yan acaɓa yanzu da zaka na tafiya ka tambaye su, zan baka dama ko a cikin program nan da muke yanzu, dan acaɓa ya zo wucewa, ka tsaya ka dan mar interview, ina ga zaka ji abin da zai fito a bakin su.
Masha
So ba abin da zamu ce sai dai godiya, saboda ba zai yiwu ka faɗi kanka ba.
Wannan gaskiya.
Amma ka fi jin mutane me suke faɗa akan wani.
Masha Allah.
So wannan shine dai ina ga a takaici.
Masha Allah. To masu kallo, dududu a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma ciyaman, kuma kun ji irin ci gaba da suka samarwa ƙungiyar adaidaita sahu da kuma duk irin buƙatar da suke yi. Muna roƙon Allah, Allah ya dafa musu, Allah ya taimaka musu. Wassalamu alaikum.
NGT Interview TV.